Ga bambanci tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraq. Mutanen Sham masu da'a ne da juriya da abin da mutanen Sayyidina Muawiya, amma mutanen Sayyidina Ali su mutanen Iraq wani lokaci mutane ne na masu fauda, masu hayaniya. Saboda haka ba su tsaya sun ji ra'ayinsa ba, kawai suka shiga hayaniya, masallaci ya dibe ya rikice. Akwai bambanci tsakanin mutanen Sham a wancan lokaci da mutanen Ali. Sannan akwai
Jama'ar ma'aiki, kun ji dai me aka ce ku? To ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen Sayyidi Ali yan hayaniya ne. Mutanen Muawiya su ne masu hankali da biyayya da nutsuwa. Kun ji inda karatun ki tafiya? To wannan fa wai fa akwai na'ama a ƙura. Yaya da sun tadda garin lami lafiya ya zama 20 shi. Irin shaƙyancin da wani ya dinga, wani basakwace ya dinga yi. Yana ɗaukan wannan shegantakun yana fassarawa, yana yawo yana wa'azi da su. To, ku dawo muƙaddima ta bashi amsa. Ku buɗe shafi na 33. Shin mu tambayi maki, ya Rasulullahi, mu komai namu annabi muke tuntuɓa. Da haka za a gane ahlus sunna da sannu. Gaske ne jama'ar Sayyidina Ali yan hayaniya ne masu fauda? To ga amsa daga manzon Allah. Shafi 33, muqaddima juz'i na 2, shafi 33, sadara ta biyun ƙarshe. Hadisin Muslim juz'i na 1 shafi 86, Ahmad dan Hanbali juz'i na 1 shafi 95, Tirmidhi juz'i na 5 shafi 643, Nasa'i juz'i na 5 shafi 137, Ibn Majah juz'i na 1 shafi 402, Ibn Hibban juz'i na 15 shafi 362, Ibn Abi Shayba juz'i na 6 shafi 372, Ibn Abi Asim a sunna na 2 shafi 598, Ibn Abdul Barr Isti'ab na 3 shafi 111. An jama'atin min sahaba, ba daga mutum ɗaya ba, jama'ar sahabbai. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Aliyin radiyallahu ta'ala anhu. Duka wannan kunzumi da waɗannan marwata suka rubuto, Sayyidi Ali, annabi ya ce da Sayyidi Ali, la yuhibbuka illa mu'minun, ba mai son ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, ba mai kinka sai munafiki. Mu tsaya iya nan. Hadisi yana ce mana rundunar da take Iraki ta muminai ce, rundunar da take Sham ta munafikai ce, inji manzon Allah. Dan haka ya kai kwalmi, ka nemi Hausa ka san ma'anar kwalmi. Me amfanin shaidarka da ta malamanka, ina ta isa, ina za a gwada ta? Ka ce musu ‘yan hayaniya, annabi ya ce musu muminai. Waɗancan da ka ce nutsatsu, annabi ya ce musu munafikai. Ka duba littattafan sunna, in dai kai ɗan sunna ne, duk gayyashen munafikai ne gaba ɗayansu. Ku ji wannan. Ku daɗa buɗe shafi na 222 cikin muƙaddima ta biyu, 222. Ga abin da yake cikinta, sadara ta hudun ƙarshe, wa husu bi zikri ba'd ma sahabina ala sabil misali. Gashi daga irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaidi Sayyidi Ali da jama'arsa. Yaqulu sallallahu alaihi wasallama, Aliyun ma'al qur'ani wal qur'anu ma'a Ali la yaftarqani hatta yarda alayya al-hawda. Inda duk Ali yake qur'ani yana gun. To me a Sham qur'ani baya tare da ita. Duk inda Ali yake ce qur'ani na gun, ba za su rabu ba sai sun zo tafki sun tadda ni, an rabe azzalimai da suka zalunce su, an daka su, an ware su, an tura su ta jahannama. Yana cikin juz'i na 1 a Sagir na Dabarani shafi 255, a wasu hadisi na 4878, sannan a Kabir na 23 329. Anha daga Nana Ummu Salama tace, Kana Aliyun alal haqqi, wallahi alkan gaskiya yake. Man ittaba'ahu ittaba al haqqa, wanda duk ya bi Ali ya bi gaskiya. Kun ji a Iraq gaskiya take. Wa man tarakahu taraka al haqqa, wanda duk ya bar Ali ya bar gaskiya. Ahadun ma'ahudun qabla yawmihi hadha, wannan ahadun ma'ahudun qabla yawmihi hadha, ina buƙatar qabla yawmihi hadha ku ajiye min ita, za mu buƙace ta. Qabla yawmihi hadha, can za su ce babu hujja akai, babu wani ahadi da annabi yayi wa Sayyidi Ali, wata hujja ta ƙarya da suke kafa. To kuna ji ko? Ku buɗe shafi 389, 389, za ku ga hadisi da na kawo a fasali mai suna Asqalani ma alfi'atil bagiya. Wannan hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ne ya ruwaice shi. Shine hadisi na 3606 a Bukhari. Hadisin Huzaifa ibn al-Yamani, burgaman asirai, shine burgami na asiran na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace jama'a na tambayar shi alkhairi, ni kuma ina tambayar sharri dan in guje shi. To ku tafi ƙarshen hadisi, kala ya ce bal ba da zalika alkhairi min sharrin, bayan wannan alkhairin da wani sharri da zai biyo baya. Kala annabi ya ce du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ila qazafu fiha, wasu makiraya ne a ƙofar jahannama, suna nan, sharri ne da yana tafi, wanda duk ya bi su sai sun wurga shi a wuta, duk tsawon gemun ka duk haddaka kana bin su wuta zaka bulla, in ji manzo Allah. Bukhari ya rawaito hadisi na 3606. Babu ruwana, ka je can kai da shi ku karata. Qultu, Huzaifa ya ce, nace fa mata murni in adraktu zalika, da me in adrakani zalika, in narski wannan zamanin ya Rasulullahi, da me kake umarta ta? Qala ya ce tarjimu jama'atal muslimina wa imamahum, ina umarta ka kalazumci jama'ar musulmi, ka lazumci limamin musulmi. Sifum lana, na tsallake ina sani saboda lokaci, abin da yawa ne, abin da yawa jama'a. Dan gashi ban gama ba, ku tafi na 393, 393. Kwa ga a fakara ta biyu, satara ta hudun ƙarshe. Wani abin mamaki, Ibn Hajarin al-Asqalani, tare da girmamawa mu gare shi, da ya zo a juz'i na 6 bayanin hadisin Fathul Barin, abin nan hadisin Bukhari, du'atun ala abwab jahannama man ajabahum qazafu biha bima za ta'murni an talzimu jama'atul muslimina wa imamahum, sai ya ki faɗa imamahum waye, saboda kawai rufa wa Muawiya asiri. Sai ya ce shi wannan hadisi ku biyo ni a Kitabul Fitani, a can zan bayani. Sai na bi shi Kitabul Fitani juz'i na 13 shafi na 42, da ya tashi wani abin mamaki sai ya ce ai in bugatun waɗannan hawarju ne, hawarju ne. A juz'i na 1 sai ce su Mu'awiya ne, saboda a can bai kawo hadisin ba. Ya yadda waɗannan nake cewa za a ce suna kira zuwa wuta bayan ga su sahabbai ne, ga Mu'awiya ga Amr dan Asi, sai ce a suna zatan ne. A juz'i na 1 a muqaddima. A na 13 bugatu sai ce hawarji ne. Mu muna tare da gaskiya, da Ibn Hajar da Ibn Taymiyyah, wanda duk ya bar gaskiya za mu bashi. Ibn Hajar ba qadiri ne, amma mu ba irin waɗansu o'o ba ne, kuma kowa ya san ya fi Ibn Taymiyyah ilimi, domin duniya ta amfana da shi ninki ninkin Ibn Taymiyyah. A ce Fathul Bari kawai ya rubuta zai rinjaye duk rubutun Ibn Taymiyyah. Dan ba qadiri yayi ba daidai ba za mu faɗa. Yana da littafi fa kan shi Abdul Qadir Gibdatun Nazir da asanidu nasa na Qadiriyya da ya kawo. Haka da gaskiya ce. To wani abun Imam al-Muslimin nan jama'a, maimakon ya faɗe shi a na 13 da ya ce zai bayani, sai ya kai shi juz'i na 6.
Shafi na 761 sai ya ce wa zalika anna aliyan izzaka imamul muslimina, Ali shine imamul muslimin. Sai ya raba maganar, waccan tana juz'i na 6, waccan tana na 13. Allahu akbar. Wa afdalu yawma idhin bittifaqi ahli sunna, ya fi duk musulmi a lokacin da ittifaqi na malaman sunna. Wal anna hal wal aqd bai'u ba'da qatl Usman, duk wanda ya isa ya faɗa ajiye mai mubaya'a bayan kashe Usman. Wa takhallafa an bai'ati Muawiya bi al Sham, in banda Muawiya a Sham. Sai kai wannan can ya kai wannan nan ya raba. To Allah kai masa rahama kan ka gafarta masa ka yafi masa. Amma dai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin bata ba ne, babban bata ne. A koma na 97 juz'i na 2 shaɗara ta biyun farko a sama, rawahu Dabarani fil Awsadi, hadisi na 2895. Jama'a, idan kuna jin gidigar toshi nake muku, ni ba ta tsuniya nake muku ba, ina ta faɗa muku ga guraren da maganganu suke. Wanda ya ga zai tafi aljanna ga ta, wanda ya ga zai tafi wuta ya je ya gaida su. Bazzaru juz'i na 7 shafi na 348, hadisi na 2945, Majma'ul Bahrain na 6 367 shafi lamba 3800 da 3850. Kashful Astar juz'i na 3 shafi 252, hadisi na 2676. Majma'u na 9 shafi na 356, 15605 lamba. An Bilal ibn ya kala lamma qutila Uthman radiyallahu anhu, sadda aka kashe Sayyidina Usman, utiya Huzaifa, aka je gun Huzaifa ibn al-Yamani, faqila aka ce lahu ya Aba Abdullahi qutila hadha ar-rajul, an kashe wannan mutum, ana nufin Usman radiyallahu anhu. Wa qad ikhtalafa an-nasu, saɓani ya faru. Fa ma taqulu, me zaka gaya mana? Dan su sun san komai annabi ya gaya masa. Qala asini duni, an kashe Usman, ya ce to ku tashe ni zaune, ba zai iya tashi da kansa ba. Aka tashe shi asnadu ila zahari rahalin, aka azhari rajulin, aka jingine shi a gadan baya. Faqala ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji annabi na cewa Abul yaqzani ala fitrati la yadwa ta ya mutu au yamassahu alharam. Ammaru zai zama kan gaskiya, ba zai bar gaskiya ba har ya mutu, sai dai in rikicin tsufa ne ya same shi. In dai yana cikin hayyacinsa ba zai bar gaskiya ba. Yana cewa duk inda aka tada fitina ku duba Ammaru ina yake ku shiga. Baƙo muka yi ko baƙuwa? Baƙuwa ce ko baƙo? To baƙo muka yi wa to na wajenka ne? Masha Allah. To masha Allah. Ba a yi sunan ba ni zan yi? To kana da 'ya'yan maza? Dawa dawa. To Ali ne wannan. An samu imami. An samu imami ilman nafi'an, rizqan wasi'an, barakatan mustamirratan, umran fi khidmati llahi dawilan, fi sihhatin wa afiya, wa amin Allah dhafiya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya ɗayyaba shi. Amin ya rabbi. Allah ya ɗayyaba shi. Allah ya masa albarka. Jama'a, kuna gane me yasa nake kawo waɗannan hadisai? Cewa aka gayyar Ali duk gayyar tsiya ce yan hayaniya. Ga abin da shi kuma annabi yake faɗa. Abokan sirrin annabi ana tambaye su ina gayyar da za a shiga, suka ce a shiga gayyar Ali. Amma kuna jin khawarijin ƙarshen zamani suna cewa da gayyar Ali gayyar na ayye, gayyar yan hayaniya. Shi kuma ga maza Allah abin da yake faɗa kan gayyar Ali. A duba jama'ar ma'aiki, shi Huzaifan nan ya kamata mu san waye. Ku duba shafi na 382, ku yo baya kaɗan don mu san waye shi Huzaifan nan da yake cewa a duba gayyar Ali a shiga, ga yadda wani taɓaɓɓe yake ce mata ‘yan hayaniya. To ku dubo ku gani shafi 382, fakara ta biyu, maganar malamin su Zahabi, fakara ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance kad asara ila Huzaifata asma almunafiqina, Duk wani munafiki annabi ya gaya wa Huzaifatu shi. Duk wani munafiki Huzaifatu ya san shi. Shine burgaman asiri na manzon Allah. Duk wani wanda a cikin sahabbai munafiki ne annabi ya gaya wa Huzaifatu shi. Ku tsaya ku ji girman maganar. Wa qad nashadahu Umar, wa yake kawo wannan? Zahabi Asiyarul A'lami na biyu shafi 362. Sayyidina Umaru ya tafi tinkis tinkis gun Huzaifa ibn al-Yamani, wa nashadahu, ya gama shi da Allah. Sayyidina Umaru, dan an ce Huzaifa ka san su, irin rainan da aka yi musu, waye Huzaifa? Ah, to ai haka aka rene su. Ibn Taymiyyah ne fa wanda ya samu reno daga Muawiya. Waye Huzaifa? An kashe Ammar, ya ce an kashe shi sai ni. Kun san wannan rainan da aka yi musu, aka in abu ya saba musu annabin ma za ce a gaya mai, yayi addu'a an jinwa sai mu ɗaukaka muka ga an yi. Mu ba gama abin da ka faɗa ya faru ba. Ka ce yayi yunwa amma kuɗi muka ga yayi mulki. Haka ba suke gaya ma. To sayyidina Umaru da kansa ya tafi, shi ya san wannan saƙon, duk wanda ya bi ta kansa ya biyu. Ya tafi ya ce a ana minal munafiqina, Zahabi ne kawo ta. Ya tafi gun Huzaifa ya masa magiya. Sayyidina Umar a ana minal munafiqina, ya gama shi da Allah, dan Allah ka gaya mu ina cikin munafikai, kakkarfe ni. Ku fa sani wallahi tallahi billahi da ya ce mai kana ciki da ya shiga, ba mai fidda shi, ba wani can wani sarki da ba kai yau ka kasa faɗa duk wannan surutun da bai faɗa alherin sa ɗaya ba har yanzu, sai dai ce wani ya ce kaza, abu kaza da aka har ya gama hayaniyar bai ce ga abu ɗaya da yi na alheri ba. Babu abu ɗaya, amma ya ce a buɗe ɗaya shafin kuma. To sai na Umar wannan mai daraja ta biyu bayan ƴaƴan manzon Allah, shi ya dabe na tambayar sa ina ciki, in kai kare na Huzaifa, shi sai na Umar bai raina shi ba. Qala la, ya ce baka ciki. To muna kiran ƴan Shi'a su dubi wannan, ga maganar Huzaifatu sahibu sirri. Qala la, ya ce sai na Umar baka ciki, wallahi da yana ciki sai ya gaya mai. Wala uzakki ahadan ba'daka, amma kan wani bayan kai kuma tambaya ta, dan kar mutane su ji daɗin nace baka ciki a yoca zan yi terere. Ku ga 'yan salafiya ba su ga wannan ba ne. To ga Huzaifa abin da ya ce, gayyar Iraq ya ce ita ce gayyar Allah da manzo Allah, a shiga cikinta. Gayyar Sham ya ce gayyar wutar jahannama ce, dandazon munafikai ne, a guje ta. Kuma sai na Umar da kansa yana neman shaidar Huzaifatu, bai nutsu ba sai da Huzaifa ya ce baka ciki, dan baka sani maganar baka sani, kai ta salafiya ba mu hana ka ba, amma wala kirina nan. Jama'ar ma'aiki kuma ga shafin gaba da 50 da 85, kwa ga abin da Ibn Abdul Barr ya kawo cikin Isti'ab juz'i na 1 shafi 394, Ibn al-Asir al-Usd al-Ghaba juz'i na 1 shafi 76, anna Umar radiyallahu anhu kana min shiddati khawfi wa hadarihi min al-munafiqina la yashhadu janazatan hatta yanzura ila Hudhaifata, fa in lam yashhada Hudhaifatu lam yashhada Umaru. Duk jana'izar da za a yi, komai girman sahabi, komai tsarkinsa, in sahabi ya mutu sai da Umar baya tsayawa kan sallarsa, ba ma ya shiga ko amamu, sai ya kyalla ya ga Huzaifatu a sallar. In ya ga Huzaifatu sai alwala ya shiga, in ya duba ya ga ba Huzaifatu sai ya ce ku je ku yi masa sallah, kowaye baya shiga. Ka ji da kyau, ka san rintsin da kake ciki, muna gaya maka tun daga duniya. Ka tambayi Huzaifatu me matsayin Muawiya gun manzon Allah. Ƴaƴansa ya kira ce to raki zai gumurmutse, kula zumci Ali. Yace ni ba za a yi da ni ba, ya ga a bakin gabar yaƙin zan tafi, amma ga wasiyata, ku nemi inda Ali yake ku shiga, dan ne za mu haɗu da ku. In kuka shiga wani gun to daga ni da ku mun rabu a duniya, ba za ku kuma gani na ba.
Wanda yake ɗaukan abin nan wasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka je lahira babu bas baka saka dawo ba. Iya wannan da nake faɗa an ka ɗauka shikenan, ana naɗe fayil, magana ta ƙare. A ina matasan da suke kabbara ana cewa da mabiya sai da Ali an hayaniya suna kabbara? Dan Allah ku rufa wa kanku asiri, ya ku waɗannan matasa, ku tuba. Ga maraji wannan tatsuniya zauna ne muku tun da ya fara. In zai faɗi magana sai ce Ibnu Asakir a tarihu Damashqa, shi ma ayin tsinta tsinta tarihu Damashqa da mafi yawan rabin labaran cikin mawdu'ai nan ya koma, kuma bai ji kunyar ya ƙaryata Muslim bai ɗauko maganar tarihu Damashqa. To mu tafi shafi na 612. 612, ku duba 612. Kwaga a fakara ta 1, 2, 3, 4, fakara ta 4, sadara ta 2. Waƙala hakimu ya ce sahihun ala sharɗi shaikhaini, hadisi ne sahihi bisa sharɗin Bukhari da Muslim. Zahabi kuma ya ce haka ne. Ina cewa Zahabi ya ce haka ne ba ya dan faɗarsa wani muhimmin abu ba ne, dan su su ji dan wan nasu, shehun nasu ya yarda da maganar. Daga Amratu binta Abdurrahman qala lamma sara Ali ila al-Basra, sadda sai Ali zai tafi Basra, dakhala ala Ummi Salama, ya shiga gun uwan mu'minai yayi sallama da ita na Ummu Salama, yuwaddiwa yana sallama da ita, faqalat tace sir fi hifzillahi wa fi kanafi, tafi cikin kiyayewar Allah da kulawarsa. Fa wallahi innaka la'ala al-haqqi wal haqqu ma'aka, ina rantse maka tafi gaban ka gadi akan gaskiya kake, gaskiya na tare da kai. Walau la anni akrahu an asiya Allah wa rasulahu, ba dan kar in saba Allah da ma'aikin Allah ba, fa inna umirna an naqirra fi buyutina lasirtu ma'aka, banda ayyan wa qarna fi buyutikunna, da sai na sa janjami na fita na bika, in ji matar manzo Allah. Ma'ajiyar asirin ma'aikina na Ummu Salama ta ce wallahi yadda nake da yaƙinin aljanna ka tafi, ba dan aya ta hana mu ba, wallahi da sai na sa silki na fita yaƙin ne. Walakinna wallahi la ursilanna ma'aka man huwa afdalu wa azzu alayya min nafsi ibni Umar, zan hada ka da wanda a guna ya fi raina tsada, ɗana Umaru ɗan Salama, zan hada ka da shi ya wakilce ni a yaƙin. Abin duk da nake fatan ya same ni ya same shi a madadina. Yadda nake son Umar bana son kaina, haka take ce mai ga Umar nan ɗauka shi tafi da shi, dan ka daɗa yaƙini ni da Annabi mun yi magana nan baka da matsala, ka tafi kawai. To ku gaya wa 'yan salafiya, shi shugaban halitta ga wasiyar da yake a ƙuryar ɗakinsa a tafarfara da iyalansa, cewa gayyar algayyar aljanna ce. Ya kai wanda shaidan ya ruɗa, kace da gayyar algayyar 'yan hayaniya, ka tanadi amsar da zaka ba wa Muhammadu Rasulullahi radda zai tambaye ka me yasa ya faɗa kamayar mai. Gayyar matasan da aka gayawa, ni ga guraren da na ganawa maganganun na faɗa muku, ku tambaye shi na ya gana sa. Gayyar al'yan hayaniya ce maganar wani tsoho ce da baya kunya ƙarya, sunansa Ibnu Taymiyya. Amma ni maganar Muhammadu Rasulullah nake ga mu sallallahu alaihi wasallama, ga guraren da take kuma da an inganta ta, an je lahira ruwanka. Ehe, dan haka jumla da yabda amma qital jamal wa sifina faqad zakar annahu lam yakun ma'ahu nasun minan nabi. Za mu zo kanta, ƙaryar su ce su suka kutata. Amin, za mu zo kanta. Da haka ya ku jama'a, har yau dai game da rundunar Sayyidina Ali, ku tafi shafi 613 kwa ga abin da suka kawo. Wato Zahabi a cikin Mizanul Itidali, Shazaratu Zahabi ta Juz'i na 1 shafi 77. Bidaya wan Nihaya ta 7 shafi na 255. Siyar A'lamin Nubala na 28 shafi na 268 daga Abu Abdurrahman Sulami ya ce ra'aitu Ammara la ya'khudhu wadiyan min awdiyati Siffina illa ittaba'ahu man kana hunaka min ashabi Rasulillah. Ku ji fa masu aiki da umarnin ma'aiki. Tunda annabi ya ce a duba inda Ammaru yake, Ibn Sumayya la yahtalifu ma al-haqqi illa an ya'khuzahu al-haram. Inda duk yake gaskiya tana gun, ba zai bar gaskiya ba in dai ba rikicin tsufa ba. To fa sahabbai sai suka mai da shi aya, duk inda Ammaru ya ce sai in ga sahabbai radadadada suna bin sa. Wa zakaru anna Huzaimah ibn Sabit za shahadatayn kana muwaqifan an al-qital, falamma qutila Ammaru tabayyana lawla wa jarrada sayfu wa qatal hatta qutila. Huzaimah ibn Sabit kun sai yana cikin manyan sahabban ma'aiki. Shi ya ce to wannan yaki yau kuma abin ya zama da rikitarwa, kowa yana kalmar shahada. Ce to amma na ji da kunnan nan annabi ya ce ‘yan wuta za su kashe Ammaru. Da ya je yaƙin ya ƙi shiga, duk inda Ammaru yana kallonsa ya ga yaya. Ai sai ga Abulgadi ya zabura kansa da balbita ya daka mar ita. Sai ya ce to al'ana hashasal haƙu. Sai zara takobi afka sun Mu'awiya da yaki. Ya ce na tabbata ‘yan wuta ne, tsaye kansu. Kun ji wannan? Taqtuluhu al-fi'atul bagiya. Ku ji wani abin tausayi. Ibn Taymiyyah a juz'i na 7 shafi na 31 Minhajul Bid'a sai ya ce ai to da Buhari da Muslim sun ruwaito, amma hadisin habar waye mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko uku ko kuma kwatankwacin su su suka ruwaito shi, amma ba mutawatiri ba ne. Wato da Buhari da Muslim ba su isa su ruwaito ba, tunda ba mutawatiri ba ne ba zai aiki da shi ba. To ya ce kai a kaddara ma ya inganta irin yadda shi ma yake kwaikwayarsa, a kaddara ya inganta. Sai ya ce to ai an bagayu aka ce, bugatu aka ce, ai shi bugatu ba wani suka ba ne. La ilaha illallah. Duk da shi ya zama ya dan fara haukan nasa ya fara hankali, wataƙila ya duba wannan littafin ya ga yadda na daka Ibnu Taymiyyah. Allah ya ce ne anil fahsha'i wal munkari wal bagai, kace bagai ba komai ba ne. Bagayin da Allah ya halatta jinin musulmi a dalilin bagai, in baga tidewu ma Allah khuri faqatulu, Allah ya halatta a kashe bagi, kace bagi ba komai ba ne. To taqtulu fi'atul bagiya, ya tafi yana ta bayanin meye bagayi, ya ta wannan dai karairayin nasa da ya saba. Allah ya shirya da bankaura. A ku ƙyale wannan shashashan ku rabu da shi. Ku duba shafi na 604, ku yo ƙasa. 604. 604. Yana cewa gayyar Sayyidina Ali gayyar ‘yan hayaniya ce. Bari mu ɗauko mai wani mutum ɗaya a gayyar. Mutum ɗaya a gayyar gashi. Jama'ar ma'aiki, ku ji abin da ma'aiki ke faɗa. A waccan gayyar da ake cewa ‘yan hayaniya, sunansa Uwaisul Ƙarani. To ba lokaci da sai mu ta karanto muku maraji'u ga su ga su ga su ga su. Amma dai a ƙarshe Muslim ya rawaito annabi ya ce da Sayyidina Umaru ya je ya miƙa kansa an Uwaisu ya shafa. Ba kuma ma wai a wata mas'ala sassauƙa ƙanƙanuwa ba, a maganar ya sa baki Allah ya masa gafara. Ka je ka ce nema maka gafarar Allah. Kun san wannan ɗaya ne a kwamandodin da suke cikin jama'a Iraki. A Muslim ya zo, sai dai Ali ya kuma gurfana ya cire hula ya ce shafa min kai. Ina nufin ya Sayyidina Umar ya roƙe shi, roƙa min gafara. Ya ce kana halifar ma'aiki in roƙa ma gafara? Ya ce ai ma'aikin shi ya ce roƙe ka ka roƙa min. To kun ji waɗanda salafiya yau irin cutar da Ibn Taymiyyah suke dubar wannan ayar suke ce musu ‘yan hayaniya. Ɗaya ne wannan a cikin ‘yan hayaniyar. Ga maganganu nan ba lokaci rututu akan wane ne Uwaisul Qarani. Annabi ya ce shi kadai duk adadin ɗan da aka haifa a ha'u da hakan zai cece su a mudar duka.
Adadin abin da zai ceta shi kaɗai. Har yau fa ƙabilun suna nan suna haihuwa. Ɗaya ne a cikin 'yan hayaniyan can. Ku duba irin cutar da Ibn Taymiyyah musu. Cikin wa? Yana cikin tawagar Sayyidina Ali mana. 'Yan hayaniyar Iraki ai baka zo ba ne kai yanzu ka zo. 'Yan hayaniyar Iraki da ka tuna ce 'yan hayaniyar Iraki wani ne ya faɗa, hikaya nake dan mutane su gane abun. Eh, ba wai ina kiransu 'yan hayaniyar ba ne. Yadda shi ci ba yanzu ya shigo karatun ya ji na ce 'yan hayaniyar Iraki. Shine yake mamakin to ya Uwaisul Qarni a cikin 'yan hayaniya. Jama'ar Annabi, dan mu da sanin 'yan hayaniyan nan, ku buɗe shafi na 626. Shafi na 626 dan mu daɗa sanin suwaye 'yan hayaniya. Ku kalla ku gani wayar waito kuma Zahabi a Siyarul Alami, juz'i na 28, shafi 20 266, daga Sa'idu dan Jubairu, kana ma aliyin yawma waqi'atil jamal 800 min al-ansari. Sahabi balansari, sahabin Madina 800 ne a rundunar Sayyidina Ali. Wa 400 mimman shahida bai'atir Ridwan, wanda aka yi bai'atir Ridwan laqad radiyallahu anhu mu'min da su ko mutum 400 ne a wannan rundunar ta 'yan hayaniya. Ja'faru ibn Abi Mugira ta rawaito daga Abi Sa'id, in ji Zahabi ya kawo. Kun ji irin 'yan hayaniyar da suke tare da Sayyidi Ali. Mu daɗa dubawa shafi na 628, mu daɗa ganin 'yan hayaniyan nan. A duba Siyar A'lam an-Nubala na 28 shafi 266 daga Ɗabaqatu Khalifa, shi ma ya ciro na gaba da shi, daga 'yan hayaniyar da suke tare da Sayyidina Ali. A gafarce ni ina maimaita kalmar dan a gane muninta. Yana faɗa a 'yan Badar kawai, sahabban Badar sun rutsa da Ammaru ɗan Yasiru, Sahalu ɗan Hunaifu, Khawatu ɗan Jubairu, Abu Sa'id Sa'idi, Abu Yasari, Rifa'atu bin Rafi al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari, Khuzaimah bin Sabit zu shahadatain, Qais ibn Sa'ad ibn Ubadata, Abu Qatada, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Qurrat ibn Ka'ab, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Abdullah bin Abbas, Al-Hasan, Al-Husaini, Abdullah dan Ja'far bin Abi Talib, Abu Mas'ud, Utbatu dan Amr, Abu Ayyash az-Zuraqi, Adi bin Hatim Da'i, Ash'asu dan Qais, Sulaiman dan Suradu, Jundub ibn Abdullah, Jariyatu dan Qudamatu Sa'idi. Waɗannan duka sahabbai ne da suke cikin waccan tawaga da aka ce mata ‘yan hayaniya. Ya ce Abdulsalam bin Harbi ya ce akwai Yazidu ɗan Abdurrahman ciki, akwai Ja'faru, akwai Abdullahi ɗan Abdurrahman bin Abza, ko ku ashe isnadi ne. Shahidna ma aliyin samanin atmi man bai'ata bai'atar Ridwani summa qutila minhum salasatan wa sittuna rajulan. Bi salasatun wa sittuna rajulan. Yace mun ƙirga shahidna mun ga mutum 800 a sahabban da suka yi bai'at mubayi'ar Ridwanu da manzon Allah. Mun ƙirga mutum 800 a wannan rundunar ta Sayyidina Ali. Jama'a ku ji da wannan. Wannan ya kace yan hayaniya. Dabarani al-Kabiru, ku duba shafi 229, hadisi na 37,711 daga Ubaidullah dan Abi Rafi'in, ya ce daga wanda suka halarci Jamalu da Sifinu, wanda ba sa wancan lissafin na baya fa. Yace akwai Usaidu dan Maliku Abu Amra, akwai Yasiru dan Amr dan Misan, akwai Sa'alabatu dan Amr dan Gaziya, akwai Hanzalatu dan Nu'man, akwai Khalid dan Abi Khalid, akwai Khalid dan Abi Dujana, akwai Huwailid dan Amru Al-Badari min Bani Salama, akwai Rabi'atu dan Qaisu dan Adwan, akwai Rabi'atu dan Abbadu Du'ali. Wannan duk suna cikin sahabban da suka halarci Safinu da Jamal tare da Sayyidi Ali. Ga su nan, ga su nan, ga su. Su ‘yan salafiya suka taru a ƙofar wanda suke ce ‘yan hayaniya. Kun gane yaƙin da nake yanzu? To fa ana yin wannan caccakar fa suke iya wannan maganganun. Da ya mun koma koyar da risala da ahalari. Ko ka yi risala kai ahalari, in ka shiga wancan ayarin wuta zaka. Shi yasa na turje nake muku karatu.
Dan risala da alarin sai muku amfani. Ba ruwan Allah da risalarka da ahalarinka, ka je masa a wannan tawagar, wallahi wuta zai jefa ka. Fi'atul bagiya a wuta kawai, wuta kawai. Su ma na zaman suna wuta, balle mai bin su. Me Allah zai da tarkace. To jama'a, mu ƙara ko mu tsaya? To mu da 608. Muqaddima juz'i na 1, juz'i na 2. Jama'a, kuna ji na? Mu ɗan yi gudu saboda lokaci, kuma dawo fi'atar da yake cewa tawagar masu hankali da nutsuwa. To su kuma bari mu koma gun ma'aikin Allah. Mun ji shaidar da 'yan salafiya suka ba su, amma fa a ƙofar Wambai, iyakarta a ƙofar Wambai. To kuma bari mu koma ƙofar Muhammadu Rasulullahi, wanda shi ba Wambai ba ne, ba baban bai ba ne, ba kakan bai, uban kowa ne shi. To dan mu ji shaidar annabi game da tawagar masu nutsuwa da hankali. Jama'a, mu dawo cikin muƙaddima, mu duba shafi na ya? A wannan ai waɗanda salihan ne wanda yake cewa ‘yan hayaniya. Mu duba shafi na 218. Ku dawo 218. Muna son mu ga suwaye su kuma mutan Sham, wanda aka ce masu hankali, masu nutsuwa, masu da'a, masu biyayya, mutanen kirki, ko masu dadda akan ƴaƴan ma'aiki, masu gulma da munafunci da kaidi da makirci, gwanayen ƙarya da canja zantuttukan ma'aikin Allah. Ku buɗo shafi na 218, mu ga su kuma wace shaida suka samu. A duba faƙara ta ɗaya, ta biyu. Wa qadra wa ibn Abi Asim bi isnadin jayyidin. Ibn Abi Asim ya rawaito a cikin Kitabul Awaid, juz'i na 7, shafi na 2, anna Aba Zarrin al-Ghifari, Abu Zarr al-Ghifari, qala Yazid ibn Abi Sufyana, ya gaya wa ƴaƴan waɗancan imayyar, su suka kira ta, suka cewa an ce mata mai naji an ni sun mata suna ma tun yaushe kamata mu gano wannan sunan mai cin hantar ɗan adam ɗanya, ai ta sa a gasa. To ku tsaya ku ji. Albani ya ce wannan hadisin sahihi ne a sahiha sa juz'i na 4 shafi na 329 lamba ta 1749. Qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mana awwalu man yughayyiru sunnati, farkon dan ta'addar da zai sunna kama karya ya sauya ta, rajulun min bani Umayya, cikin bani Umayya zai fito. Kun ji shaidar da ake ba mutane nan Sham. Kun ji shaidar farko, su ne madauka tutar bid'ar duniya, in ji manzo Allah. Ina ma'anar hankalinsu da nutsuwarsu? Hankalin makirci da bakinsa zai faɗa, hankalin da suke da shi ne yaudara da bai nuna musu su ba Allah da manzansa ba. Ku duba ku gani a ƙasa hadisin Tabarani da isnadi ingantacce a juz'i na 17 shafi 177 daga Asimul Lasi, dakhaltul masjida fa idan nasu yaquluna uzu billahi min ghadabillahi wa ghadabi rasulillahi, qultu madha qalu qala rasulullah kana rasulullah yakhdubu alla minbari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan minbari, wani mutum ya kama hannun ɗansa ya fita da shi. Sai annabi ya ce la'anallahu alqa'ida li hadhihi al-umma min fulanin zil ustahu. Wannan mutum da zai danƙira ga al'umma ta mai manyan mazaunai, ka koma kai karatu, waye mai manyan mazaunai da a halifofin da aka yi na muluku jababira da sifar sa annabi ya faɗi shi dan kar a yi tawili, sai ya faɗi abin da ba za a yi wa tawili bai ce ne manya-manyan mazaunai, mazaunansa manya-manya kamar na doki. Sai manzo Allah ce Allah ka tsine mai. Wannan yana cikin Ɗabarani da isnadi ingantacce, duba Majma'u Zawaid juz'i na 5 shafi na 313 hadisi na 9240. Kaji shaidar da suke samu daga gun manzon Allah. Ya kuma zuwa a hadisi na 13602, in dalik ya Abul Hasani, tun a zamanin annabi shi ya haɗa rigimar, ya ce ga wanda ya ɗora account.
Manzon Allah shi ya dora shi, ya ce kai baban Alhassan tafi, faqudu kama tuqadu shatu ila halibiya, dan komin shi yayin da ake dadumar akuya idan mai tatsatta zai tatsi ta kamo kafar ta. Sai ya tafi ya je dadumo wannan mutanen Sham din ya kawo, wanda ake cewa ai sahabbai ne, ai sahabbai, to sahabbai ne ga irin rayuwar da suka yi da manzon Allah, shi kuma ga shaidar da ya ba su. Aka tafi aka kamo wannan masu hankalin da nutsuwar mutanen Sham, ga yadda ta kasance da su. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kharuju min sulbi min fitnatin yablughu dukhanu has-samaa, fitina za ta fito daga tsatsan wannan, kan ku ga nasa an daƙumo shi, sharri ne a cikin al'ummata, hayakin da sai ya taba sama. Sai wani mutum daga musulmi ya ce sadaka a sadaka Allah wa rasuluhu huwa aqallu wa zalla ma yakuna minhu zalika. Ya rasulullahi, wannan ba ya wannan kaskantaccen ya hargitsa al'ummarka? Fa qala rasulullahi bala, ya ce i zai hargitsa ta, wa ba'dukum yawma idhin yusiduhu, kuma a cikin kuma an nuna wanda za su dafa mai. Da isnadi ingantacce. Ka koma al-kabiru na 17 hadisi na 167, ka duba Musnad na Bazzar juz'i na 9 shafi na 266, hadisi na 3839. Ibn Hajar ya kawo shi a Mukhtasar Zawaid al-Bazzari juz'i na 1 shafi na 108 da 9 hadisi na 63. Ai sani a Kashful Astar na 1 shafi na 63 hadisi na 90, da Majma'u na 1 shafi na 148 hadisi na 437, ya ce rijaluhu thiqatun, duk marwaitan hadisin amintattu. Daga Safinatu Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan, wataran annabi na zanni, famarra rajulun ala ba'irin wa bayna yadayhi qa'idun, sai ga wani mutum ya wuce kan raƙumi da mai masa geshari wa halfahu qa'idun, da mai masa dan madafi a baya. Fa qala, sai annabi ya ce la'anallahu alqa'ida was-sa'iqa war-rakiba, Allah ka tsine wa wanda yake jan akalar, ka tsine wa wanda yake kan raƙumin, ka tsine wa mai kora raƙumin, ka koma cikin samaratul aurati ka ga suwaye. Waɗannan duka a Sham suke, duka mutanen Sham da ake cewa masu hankali masu nutsuwa, ga shaidar annabi kansu. Yan salafiya ku je ku yi karatu. Gashi can ya ga uku akan raƙumi, wani hadisin ne can. Ku duba ku yo ƙasa ga na ɗabarani nan saboda lokaci, Majma'u Zawaid na 1 as-salisu mal'unu, ku dabo ƙasa za ku ga hadisin ɗabarani na 499 yawmu Siffin. Ammaru ya tashi ya hau kan tsauni, sahabbai suka yi tacucu aka kewaye shi. Ga abin da yake musu huɗuba, wanda annabi ya ce a saurari huɗubar da kyau. Yad'uhum ila aljanna, zai miƙe yana kiransu ga aljanna, wa da'unahu ila an-nar, su ku za su dinga kiransa ga wuta. To ku tsaya ku ji kiran. Wallahi ma aslamu, ni Ammaru, inji Ammaru ya ce ina gaya muku wanda annabi ya shaida, wallahi ba su taba shiga musulunci ba, walakin istaslamu wa asarul kufra, miƙa kai suka ɓoye kafirci. Falamma ra'u alai awanan azharuhu, da suka samu agaji suka sun yi ƙarfi, kuɗi da mulki sun samu, azharuhu suka bayyana kafircin. Saka suka dubi a zamanin da aka fafata waye ya fi gasa su, sai suka sa shi gaba suka fi gasa shi. Ku duba hadisin Abdullahi dan Amru raƙami na 440, ku duba ausadun da isnadi kakkarfa hadisi na 2048 daga Haisami rijalin, sai ce rijalu sahi, hadisi ne da ya hada sharuɗan siha. Hadisi na 441 na Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala, Sayyidina Umar ya ce da Abdurrahman bin Auf, atakhsha an yatruka an-nasu al-islam wa yakhruju minhu, kana tsoron ku akwai wanda za su fita daga musulunci su bar shi? Qultu la insha Allah. Qala, ya ce kaifa yatrukuna fi kitabillahi wa sunan rasuli? Qala la in kana min zalika shay'un la yakunanna banu fulan. Yace in kakkace ba za a fita ba, banu fulanin za su fita, banu fulanin za su fita, banu Umayyata za su fita. Ga wata riwaya, ku tafi shafi na 221. Can malamin muhaisami ya ɗan yi rawa kaɗan, to amma na tsaye da ƙafarsa. Ya ce akwai mutum biyu da bai san su ba, na ce ga suna ma bayaninsu.
Ga inda suka zo, ga ba sai mun karanta wannan ba. A shafi na 20 da 220 din na fitan mai ce bai san su ba, na ce ga su amintattu ne. Amla kawai mu tafi gundarin hadisin. Dabarani ne da ya kawo shi a Kabiru na 27 shafi 246 lamba 687, Ahmadu a Musnad na 16 hadisi na 280 lamba 2248. Bai haɗi a Dala'ilu na 6 shafi 286, Haisami a Majma'u na 1 shafi 147, da Zawa'idu raƙami na 40.